Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne wanda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited a nan Kano. Kuma shiri ne wanda yake duban ɓangare guda biyu, wato ɓangaren siyasar gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss da kuma ɓangare na maslahar al'umma, musamman yanayi da ake ciki wanda ya shafi gwamnati ko mahukunta tsakaninsu da al'umma. Mukan ɗauki ɓangare biyun ne don ganin an kalli kowane ɓangare an ba shi haƙƙinsa, duba ga cewar ba dukkanin 'yan siyasa ke iya buɗe baki su yi magana akan abin da ya shafi al'umma ba. A wannan rana ma, kamar yadda kowane wata muke kawo muku wannan shiri sau ɗaya a dukkanin 16 ga kowane wata, a wannan rana ma baƙon namu ya shirya tsaf domin gabatar da kansa ko kuma ya sallama a gare ku. Don haka ga ku gashi kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Babban baƙo, ga masu kallon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah, mutane na ta cewar ai akwai wani shiri da muka taɓa yi gab da babbar sallah ka ce kar a ci nama da yawa.
Ni? Ai kuwa, ai, to.
Ka ce kar a ci nama da yawa.
Ni ma na ci da yawa. Amma ina fita. Kakka ci ne ka zauna shine aibi.
To,
Ka ci ka zauna ka.
A shirin da ya gabata,
Na'am.
mun yi tattauna akan batu na wannan cuta dai, duk da kasancewar har yanzu kusan za a iya cewa al'amura ba su gama dawo daidaita ba.
Na'am.
Har a yanzu mutane na cikin wani hali, musamman ganin yadda yara har yanzu suke zaune a gida. Ko da yake gwamnati ta amince ta sahale a buɗe waɗansu azuzuwa waɗanda suke na fita daga mataki na sakandare, wato ajin ƙarshe, don ganin an tunasar da yaran ko kuma an ba su karatun da za su tunkari jarrabawar fita daga wannan makaranta ta sakandare. Mu kalli sauran ɗalibai, mu kalli kuma yanayin mu'amalar da ake yi da cakuɗuwa ta al'umma a yanayi da ake ciki, musamman kuma mu kalli yanayin ƙaruwar cutar da ake yi a yanzu, duk da kasancewar ma mutane yanzu sun rage bibiyar mutane nawa ne suka kamu, mutane nawa ne suka warke. Wane ci gaba kana tunanin, a duba ga lokacin da muka gabatar da wancan shiri, ba a ba da damar fara ko kuma ba wa ɗaliban ajin ƙarshe halartar makarantu ba. Shin kana tunanin hakan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, mutane sun samu abin da suke so a halin yanzu?
Eh to, ai wayannan almajirai ne wanda za su fita. Kaga idan ba a basu sun je sun yi wannan jarabawa ba, kamar an rage musu shekara ko an ƙara musu shekara guda kenan a cikin fannin tsarin karatu su.
Na'am. Tsarin karatu.
Yawwa. To kuma abin da yake neman ya faru kenan ga dukkan ɗalibai waɗanda suke makaranta. Kaga lokacin da za a ɗauki sababbi ya zo ba a ɗauka ba shiga jami'a, kaga waɗanda kuma suke bayan su kaga ba za su taho ba kenan.
Na'am.
Waɗanda kuma ba su fita ba kamar an daƙile su shekara guda kenan. So ni har yanzu abin da ban gane ba shine, duk abin da gwamnati take yi tana yi ne don ta kare lafiyar mutanenta. Amma idan ka duba sai ka shiga kasuwa kamar ta Sabon Gari ko ka je Kwanar Singa.
Na'am.
Duk abin da ake faɗa na wanke hannu da wani menene ba da tazara, duk ba sa nan.
Saka safar hanci da baki.
Duk za ka ga cewa ba yin ake ba. An sa doka an ce kar a shiga a daidaita sahu ya wuce mutum biyu. Yanzu har wani sabon tsari ma aka fito da shi. Shi kansa direban a gaba yana da mutum biyu a gefensa, kuma cikin ma sai ya zuba guda uku ko huɗu. To kuma ga su jami'an suna gani, jami'an tsaron suna gani za a zo a wuce. So wai me yasa muke ruɗar kanmu da kanmu? Mu fito mu yi abin da shine bisa gaskiya. Idan ka je Government House za a yi tazara, za a sa abin hanci. Maybe idan suna ganin gwamna ne, su ma da ba sa ganin gwamna ba su yi ba. Ta amma an ka shigo cikin gari fa abin fa ba haka yake ba. Jiya an yi ball da Barcelona da ina ne? To ka je gidan kallo ka ga cunkoso? Ba wani zancen abun nan, babu wani takunkumi, babu wani ruwa wanke hannu na gudanawa.
Babu ita tazarar. Saboda haka mutane suna al'amuransu ne yadda suke. So idan kuma an yi wa'annan al'amuran yadda suke, ba a kamu da cutar nan ba, dan me ba za a saki mutane ba? Shi fa abun nan an zauna kenan dimin da'iman haka za mu zauna. Ba za mu yaran mu ba za su koma makaranta ba, sai dai su zauna su ta shirme a gari. Ni har yanzu ina ganin cewa ya kamata a buɗe makarantun nan. Ita annoba idan ta zo ba fa za a daƙile jama'a ba. Kuma mai la'akari da mu abin da ya same mu wanda shine zahiri. Mutum nawa ne suka mutu, mutum nawa ne suka kamu da cutar nan, daɗa yaɗuwa take yi. In ka je inda ake ware mutane, mutum nawa ne a wurin? Saboda haka a sakarwa mutane mara su su fitsari. Amma an kama an ɗaɗɗaure an ce sai kayi kaza, sai kayi kaza. A bari yaran nan su koma makaranta su yi karatu. Babu yadda za ka yi in dai a nan Kano za a yi makaranta ko a Najeriya, makarantar boko ta primary da secondary school, ka ce za a yi social distancing, ba abu ne wanda zai iya yiwa. Ba mu da kuɗin da za mu yi haka. So shi kenan mun daina karatun kenan? Ga makarantun islamiyya nan su sun buɗe.
To wace shawara kake tunani za ka ba wa gwamnati ko kuma hanyar da za a bi wajen ganin an ci gaba da karatun kuma sannan an ɗauki tsarin da?
Kuma shawarar da nake bayarwa, ai fa kaka shine nake ce maka mu daina ruɗar kanmu. Ba mu da kuɗin, ba mu da nuƙudan kuɗin da za mu yi irin wannan abubuwan.
Na'am.
Tsarin makarantunmu ma babu filin. Kamar yadda nake faɗa ne ko da yaushe, an zabtare an yi kantuna. Saboda haka in ma kana son ka yi tazarar, a wani ajin za ka yi tazarar? A yanzu ma a haka ba a tazarar, azuzuwan sun wa yaran kaɗan. 200 ake tura a ɗaki guda. To ina za ka yi wata tazara? So ka bar su su koma kan mai uwa da wabi.
A ci gaba da cakuɗuwar kenan.
To daina rayuwa za a yi? Saboda COVID daina rayuwa za a yi? Ba fa za a daina rayuwa ba. Kuma ka je duk wuraren da kake tsammanin mutane suna taruwa ka ga yaya ake yi, sun mutu. So mu tsaya mu duba abubuwa zahiri da suke faruwa a gare mu, mu daina ruɗar kanmu. Mu tsarin ƙasar mu ba mu da wayannan kuɗin, kuma mu tsara ƙasar mu yadda za mu iya wannan abun ba. So
Yanzu kamar matakin da aka ɗauka na 'yan ajin ƙarshe, za ka ga kowanne ya saka wannan safa ta hanci, sannan kuma sun fitar da tsarin za a wanke hannu da sauransu. Kana tunanin idan aka fitar da wannan tsarin ga sauran ɗalibai
waɗanda za su iya, waɗansu iyayensu za su iya siya? Wani akan wannan takunkumin ba zai je makarantar ba. Wani akan makarantun guda nawa ne suke da ruwa, da kansu suka fito suka ce makarantu babu ruwa da za a wanke hannu. To yaran da suke neman ruwan da za su sha, a ina za su nemi ruwan da za su wanke hannu? So in an kai musu ruwan falillahi hamdi, ba zan ce kar su wanke ba, amma ina ruwan yake? Waye zai sai ruwan ya kai? Iyayensu ne za su sai musu ruwa ko gwamnati za ta saya? Ni na ban gani, ka je irin su Dangana ka gani. So maybe a makarantu irin na manya-manya nan private wanda ake biyan kuɗi da tsada, za a yi musu haka, sai a aje famfo a ƙofar gida. Amma makaranta ta ya ayyuhan nas kamar su Dangana, su waye, gama sakandare, waye, ina za a wanke hannu? So a duba zahirin abin da yake faruwa. Ka duba makarantun islamiyya duk da suka koma, a ina ake wanke hannu? Kuma me ya samu yaran? So mu gaya wa Allah, mu kare takunkumi da waye duk suna faɗa sa don suna son mai girma gwamna ya ce suna aiki ya farin ciki da su. Amma in reality su kansu da masu son takunkumin in ba a gaban gwamna ba suna sawa.
ba sa sakawa?
Ka duba mana, kai ba kana fita kana gani ba, ba a Kano kake ba? Wani ne zan ga maka. Wa kai ma gashi baka da takunkumi, ni ma ban da shi. Su jami'an tsaron da aka ce su kama ka su ma ba sa sawa. Ga suna akan titi da yan Karota da yan wane ne, ɗaya ɗaya ne suke sawa. Saboda haka ruɗar kanmu muke da kanmu, mu daina.
To, a yanzu ga yara a cikin gida kuma ana neman cinye kusan wato zangon karatu na shekara guda ba tare da an koma ba.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Me kake tunani, wace hanya ko kuma shawara za ka ba wa gwamnati na ganin an kare lafiyar al'umma sannan kuma an koma an ci gaba da karatun kamar yadda ake yi a baya?
Shawarar da zan ba gwamnati ta saki a koma. In an buɗe kasuwar Sabon Gari da Kwanar Singa ana cunkoso, ba abin da ya samu jama'a. Makaranta ma bana jin wani abu da ya samu jama'a. Mu ne dai muka firgita muke jin tsoro. Kuma su wa'ancan mutanen da ake ta mutuwa a wurinsu, mu ba a mutu kamar haka ba fa a nan. Gaba ɗaya gaba ɗaya sai a ce mutum 300 sun kamu, biyu ne a Kano. Mutum ɗaya ya mutu, mutum uku sun mutu. Ba haka tsarin yake ba. So da akwai abin ban tsoro. Amma abin da ka gan shi yau ka gan shi gobe, ya kamata ka fara ganewa kana sabawa da shi. Ba za a daina rayuwa ba ko menene ya faru. Ka fahimta? Yauwa. Saboda haka ba COVID ba ko mecece ta zo, Dole a ci gaba da rayuwa, dole mutane su nemo su ci abinci, dole mutane su yi al'amur, su yi hulɗoɗinsu yadda kamata, yadda suke yi. So ko me za ka sa, musamman ma ana ganin cewa ba mutuwar ake ba, so za ka ga mutane ba sa dama. Sai in ka je za ka shiga banki, suna nan suna takura mutane, sai a ta layi, a ta layi. Har ba na son je ƙofar banki, saboda in ba ka in kuɗin ka yana ciki ka rasa yadda ka yi, dole ka je ka yi wannan wahalar. Amma sai ka ce yaƙi. A bar mutane su wala, a bar mutane, kowa ba wanda yake son ya mutu sai dole. Ka gane, mutum ba zai ga mutuwa ba ya jefa kansa, amma kar a takura. In kana son ka mutu, waye zai hana ka mutu? Ba wanda ya kam. Saboda haka
Ai ba mamaki ko don kada gwamnatin ta yi shagulatin ɓangaro da lamarin a ga cewar gwamnati ta ƙi kulawa da lafiyar ko rayuwar al'umma.
da bai duk sauran abubuwan da aka yi shakulatin ƙoƙarin fa, malaria kai agana ma an yi a ƙasar nan an zauna lafiya.
Kamar me?
Ka san smallpox ita ce musu da aka ga mutane da zanzana a fuskar su. To wannan was pandemic ne shi ma. Shi yasa aka yi asibitin zana, asibitin agana ake ce masa, saboda nan ake zuwa a yi secluding mutane. To amma mu yanzu a yanzu in za ka lura asibitoci masu bubbuɗe harka su suke yi. In ka je Nasarawa, in ka je Aminu Kano, harka ake yi. Ba wani inda ake ware yan COVID. So ni ban ce babu COVID ba, wannan ban taɓa cewa babu COVID ba. Amma matakan da muke ɗauka ne ba fa wai wayanmu ba ne ko wata dabarar mu ba, kuma matakan ba ne suke hanawa. Allah ne ke kare mu. Amma duk matakan, kafin Ingila ɗaukan mataki, kafin Spain ɗaukan mataki, kafin Amerika ɗaukan mataki, kasan suna yi. Wani mataki muke ɗauka ma a yadda suke ɗauka? Ba ma ɗauka. Amma gashi na Allah ya kare mu. So kan mu zauna mu matsa wa kanmu mu ce dole sai mun yi yadda suke yi. Kuma ba tsarin mu da tsarin mu, al'adar mu da mu'amalar mu ba ɗaya ba ne. Ba wai ina yi ba ne wannan dan nuna ko ni na ƙware ko na san wani abu, a'a, zahirin abin da na gani a ƙasa nake faɗa. Yawwa, kuma inda akwai zahirin da ya wuce wannan sai a faɗa. Eh, kana sallah wancan yana wannan yana ce haba. Suna Saudi Arabia da suke duk ba wani abun nan ba ne ya ce sallah sallah a ce ka haɗa sahu, kai ka ce ka bambanta ba za ka yi ba sai ka yi saboda kana tsoron COVID kar ka mutu, kuma sai ka mutu.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo wanda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Har yanzu dai muna tattauna akan batu na wannan cuta ta sarƙewar numfashi wanda aka ɗauki mataki na dakatar da 'yan makaranta ko ɗalibai zuwa makaranta saboda gudun yaɗuwar wannan cuta kamar yadda hukumomi suka bayyana. Wanda kuma shi Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss ke ganin hakan cewar ba mafita ba ce ba, akwai matakan da ya kamata a ɗauka a bi don ganin an kare lafiya da rayukan al'umma, sannan kuma an ci gaba da gudanar da karatu kamar yadda ake yi a baya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci mu ɗan sha ruwa mu dawo, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Su Malam Abubakar masu shan ruwa.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk Kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakinku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajarku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To idan muka kalli yanayin matakin da aka ɗauka, musamman mu kalli jihar Kano da muke ciki a yanzu, za mu ga ba iya mataki wato gwamnatin jiha ce ta ɗauki wannan mataki ba, umarni ne daga gwamnatin tarayya. To idan ka kalli tsarin, misali sauran jihohi, duk da kasancewar akwai jihohin da cutar ba ta ma harba kamar yadda ake tunani ba, ko kuma sun shawo kanta amma manta da ɗuriyar sun taɓa samun rahoto na cutar.
Ina ta aka ganta bari a shawo kan nata?
A'a, wai misali.
Kai dai bata zo ba dai kawai, Malam Abubakar.
To mu kalli matakin da aka ɗauka daga sama. Ban san ko kana da shawara ko kuma akwai wani hange da kake yi na ganin idan gwamnatin tarayya ta bi za a samu sauƙi wajen ganin an buɗe makarantun, ko da ba a buɗe a jihohin da cutar ta yi tasiri ko kuma take yawan kamuwar mutane suke yawan kamuwa da ita ba.
A ina ne wannan inda ta yi tasirin ba?
Kamar misali idan muka ɗauki kamar Legas. A jiha ce wadda a cikin sauran jihohi mutane sun fi yawa a ciki. Misali sauran jihohin da ba a samun wato rahoton ɓullarta ko kuma yawan kamuwa da ita, mutanen da suke kamuwa da ita. Ban san shawarar da zaka ba gwamnatin tarayya na ganin cewar an bi matakin da ɗaliban za su koma makarantu ba tare da an yanke musu hukunci daidai da jihohin da suke samun masu cutar masu yawa ba.
To a jihar Lagos ce aka ce tana samu. Ka gane, ita take samu fiye da mutane. To amma in ka je Lagos, in ka san Lagos, in ka je irin su Ajegunle, in ka je irin su Yaba, ka shiga unguwanni irin su Aja, unguwanni wanda suke da cushewar mutane kamar yadda su Rimin Keɓe suke da shi. Za ka ga a nan ne ake cewa ana samu. To wani ma talauci ne, rashin abin da zai yi ne, rashin abin da zai samu ya ci yake sa shi a ga kamar ya samu cutar. Amma mu yanzu a nan in ka ɗauki kamar jihar Kano, ko an baka umarni, ai za ka yi amfani da abin da yake ƙas.
Kamar me?
Muna da mutum miliyan 10. Mutum nawa ne suka mutu? In ka ɗauka a bisa 100 na yawan population ɗinmu, mutum nawa ne suka mutu? Ko rabin percent ba mu samu ba. To kuma sai a ce duk sauran mutanen sai a hukunta su da wannan? Akwai ayar tambaya.
To me ya kamata a yi a kai?
A saki mutane wanda aka saki yanzu aka ce a buɗe kasuwa, tunda aka buɗe kasuwa kaji wani ya fito? Kaji an ce an samu ƙarin ta tashi? Me ake a kasuwar Sabon Gari? Ka je ka ɗauki hoto ka nuna musu a labaranka. Ba na kana hawa gada ba kana ɗaukar hoto. Ka je ka ɗauki hoto a kasuwar Sabon Gari, ka je ka ɗauki hoto a Kwanar Singa, ka je ka ɗauki hoto a Kantin Kwari, ka ga me yake faruwa. Akwai dalilin da zai sa mutum ya zo banki a tsare shi in mutum zai shiga kasuwar Sabon Gari ya yi harkarsa ya fito? So kaga akwai ruɗani a cikin harkar, akwai kuma yaudara a cikin harkar. Saboda haka mu tsaya mu kira, in wannan baki ne mu ce baki ne, in alif ne ka ce alif ne, kar ka ce masa bawun ne. Yawwa, ita ce magana ta gaskiya. Saboda kawai wani wuri ka ce ai, wani wuri ba a yi, kuma wanda ba a yi na babu wani abin da ya samu. So dan me wannan mutane ka aje kuɗinka a banki, kuɗinka ne fa, ka zo ana wani saka a wata rumfa ana kana layi ka yi ni dan kana son ka ɗauki kuɗinka. Akwai ayat tambaya, akwai, sai a duba sosai a gani. Amma a gaskiya ni ban amince da a rufe makarantu ba. Dama na faɗa tun a baya, yanzu ma na daɗa faɗa, a buɗe yaran nan su je makaranta, saboda ko zuwa suka yi wasa an ɗauke musu wani abu daga cikin zuciyarsu. Yanzu addaba kowa suke a cikin gari, kuma yana haifar da yaron da da na kirki ne yana gamuwa da yaron da ba na kirki ba. So ana koya masa abubuwan da da bai san su ba ma, saboda ya tafi makaranta. To sai ka auna a sikeli, COVID ɗin ce ko waɗannan mugayen ɗabi'an da yake ɗauka ne suka fi maka zama danja. Ina ganin waɗannan ɗabi'an da yake ɗauka mugaye sun fi maka COVID danja, saboda COVID in ka kama ma mutuwa za ka yi.
Ko haka suka ce. To wannan kuma kaga a cikin al'umma zai zauna. So wannan mugayen halayen su zai amfani da su a cikin jama'a. So wani ma ya ɗauka, haka za a yi ta yi.
To waɗannan kalaman naka sai a ga kamar ko kuma wasu ke ganin kamar kana yaƙar gwamnati ne akai, musamman gwamnatin jihar Kano, akan matakin da ake ɗauka kuma da kalamanka, duba ga cewar baka goyon bayan wani mataki ko hukuncin da ake ɗauka dangane da wannan cutar. Ya abin yake?
Eh to, ka san shi fahimta fuska ce. Kowa da akwai yadda ya fahimci al'amura. Amma ni mahaukacin ina ne zan yi faɗa da gwamnati? Ba faɗa nake da su ba. Amma haƙƙina ne na ɗan ƙasa na gari, a matsayina na ɗan ƙasa na gari, in faɗi abin da nake ganin mafita ce ga al'umma. Idan gwamnati ta yi wani abu wanda na gani a ra'ayina ba daidai ba ne, ba fitowa ne na zagi kowa ba, na ce ne ban amince da shi ba, na ba da dalilai na. So ba cewa na yi shawara ce, in na baka shawara ba sai ka ɗauka ba, amma dai kaji ni ya fita daga bakina, na fita haƙƙinka. Ɗauka da aiki da shi ya rage naka. In baka yi ba, ba za ka ce na ci mutuncinka ba, ba za ka ce na zage ka ba. A za dai ka ce na ce ra'ayinka ban yarda da shi ba. Wannan kuma tun da Allah ya yi ɗan adam, daman mutum biyu ba sa taɓa zama da ra'ayi ɗaya. In kuma kaga ana da ra'ayi ɗaya, akwai munafunci a cikin harkar. Saboda yadda naga abubuwa ba haka za gansu ba. Yadda gwamna ya gani ba haka wani zai gani ba a cikin mutanen sama. To mun saba da yes, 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 yes ne. So in kai fito kai magana ka ce ba haka ba ne, sai a ga kamar ko rashin kunya kake ko kana neman ka ci mutunci ne. Ba wani zancen cin mutunci a ciki.
To me yasa kai ma ba za ka bi wancan layin ne yes yes ba?
Saboda ba tsari na ba ne ba, haka Allah ya yi ni ba. Ni in na ga abin da ba daidai ba ne dole in faɗa. Amma in na faɗa na fitar da shi daga zuciyata. Ko abu kamun zan yi bambami na in faɗa na, amma na gama. Ba na riƙe abu a zuciyata. So idan na gani an yi, kuma ina ganin mutane da yawa sun cutu, kamar lokacin da aka zauna da mutane a gida, ai na faɗa. Turawa suna da inda za su suna ba mutanen su kuɗi su ci abinci. Mu namu ba a baka komai, an ce kar ka fita ka je ko ina. To ya mutum zai yi ne da shi da ransa? So kaga dole a samu wata kafa da za a yi a canji. Amma yanzu da aka buɗe mutane suka fito, ko ƙaƙa ne ma dai ai suna samu. Kuma al'amura sun ɗan canza. Yanzu ita kanta gwamnati nan suna cewa za ta haraji ta rage kashi 50. Inda an ce ka ba da naira 10,000, yanzu an ce ka ba da 5,000. Me yasa? Saboda an kulle mutane, an san ba su ba da kuɗin. So rabin ma za a samu. Saboda wanda yake fafutuka ya ci abinci, na ruwansa da wani haraji? Duk abin da za ka masa ma, shi dai abincin nan yake son ya ci. Kuma mai jin yunwa ko mai kai masa ma, shi dai abinci yake so ya ci. So wannan matakan da muka ɗauka, ko wane ne ma, ko menene, ko daga ina ya fito, ni a wurina ban amince da su ba. Kuma na ba da dalilai na. A saki mutane su yi walwala. In mutuwar ce, mutuwar ce. Kuma mu gani zahiri mana. In muka gani zahiri ai za mu iya ɗaukar matakan mu kare.
Kamar me za a gani zahiri?
To ka saki kasuwar Sabon Gari, ana shiga ana harka, ka saki kasuwar Rimi, ka saki kasuwar Kurmi, ka saki Kantin Kwari, ka saki kasuwar Ƙofar Wambai. Mutane suna shiga suna hada-hada su, babu wani takunkumi, babu wani zancen wanke hannu, babu wani tazara, ba abin da ya samu. Sai a wani wuri ne zai samu. Ga gidan bal. Yanzu jiya da aka yi da Barcelona ɗin nan da Bayern Munich, baka ga cunkoson da aka yi ba. Garin tsit yayi saboda duk yaran sun tafi can. To kuma menene a wurin gidan ƙwallon? Wani ɗaki ne kawai za ka ga an taru. Numfashi ma in baka yi hankali sai ya zama maka wahala. Amma haka aka taru aka kalli bal ɗin, kuma aka dinga ihu saboda an ci Barcelona da yawa. Kuma babu wani, ba wani kusa, an ma manta da wani abu COVID. Kawai live rayuwa kamar yadda aka saba yi aka yi. Ana tsalle ana ihu saboda ga bal. To saboda haka wannan ma ko ma menene, ita makaranta ce daban. Kuma makarantar nan ma ga makarantun Islamiyya nan an sake su. Kuma ana karatun nan. Kuma babu wani abu da ya sami yaran nan. So mun na bokan ma a saki yara su koma makaranta. Shi ita makaranta, ka gane, a wurin yaro tana ɗauke hankalinsa daga abubuwa marasa kyau da yawa. Saboda dole ne sai ya tafi, idan ya tafi shi kenan an gama da shi. Duk abin da zai a cikin makarantarsa ne. Kuma malaminsa in ya ga yana mara kyau zai kira shi ya gaya masa. To kuma in dai ya shiga makaranta shi kenan ka gama da shi a unguwa. To amma yanzu waɗansu an yi fafutuka da su don su je makarantar. Suna kan zuwa makarantar an dakatar da su. Yanzu aka dawo makarantar ma sai ka yi fafutuka da su za su je. Saboda sun gamu da ɓata gari suna gaya musu waɗansu abubuwan. So a dai magana ta gaskiya ita ce sahihiyar magana, a duba. Aminu Adamu ba shi da ba niyyarsa bace ya ci mutuncin kowa.
Aminu Adamu ba wai yana son ya ƙaryata wani ba ne, a'a. Ra'ayinsa ne ya faɗa na yadda ya ga al'amura, so kuma ya ba da shawara irin tashi. So in an ga da hali sai a yi. Ni ma faɗan jam'iyyar ne da ake ta gwamnatin. So ya za a yi kirari kuma in daɓa kai na wuƙa? Ai na soki gwamna, na soki jam'iyyar APC, kuma ni ma ina da katina na APC, ɗan APC.
To, a kasancewar wannan shiri kusan shine na ƙarshe da za mu kalli wannan cuta, tunda abubuwa sun taho gangara, fatan mu dai Allah ya sa a ɗauki wannan shawarwari. Ban san me za ka ƙarƙare da shi ba, tunda za mu kalli wata fuskar a shiri na gaba, in dai ba wani abun ne ya taso a dangane da wannan al'amari.
Cikin yardar Allah ma ba zai taso ba. Za mu koma kan harkar kajinmu don wannan COVID ɗin ne ma ta ishe ni.
Na'am.
Yawwa. COVID cuta ce wacce annoba ce.
Na'am.
Ni abin da ban yarda da shi ba shine ba wata cuta da za ta zo ta hana rayuwa. In mutuwa ba ta hana rayuwa ba, cuta ba za ta hana rayuwa ba.
Na'am.
Kuma idan har ana cuta aka ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, shikenan mun zauna dindindin gaibu muka sani lokacin da cutar za ta ƙare? In ba ta ƙare ba shikenan sai mu ci gaba da zama a haka, 'ya'yanmu ba za su yi karatu ba, ba za a yi kaza da kaza da kaza da kaza ba. So sai a duba kowace irin cuta ce, kowace irin cuta ce. An yi cutar ma mutum miliyan 50 sun mutu, an ci gaba da rayuwa. Saboda ko ma waye ya mutu kwanansa ne ya ƙare, za a ci gaba da rayuwa. So a duba yara a ba su su koma makarantunsu yadda aka saki mutane suna yi. In ka je yanzu makarantar soja ta Kaduna an rufe ta, ba a rufe ta ba. So suna nan sun karatu. Kwanan nan sojoji suka fita, waɗanda suka gama karatunsu aka liƙa musu aninan suka fita suka tafi. To dan me ba za a koyi irin wannan ba a sauran makarantun? Police Academy an rufe ta, wuri ne a killace daga su sai su. So ba wanda yake shiga sai malaman su. An buɗe musu karatunsu. Ga manyan makarantu nan, ga private makarantu nan waɗanda su sun ma suna ma kula ɗin. To na wanda ma ba a kulawan na gwamnatin a buɗe yaran su koma makaranta, ya fi wannan zaman da suke a gida. Ba alƙibla sai ƙiriniya da abubuwa waɗanda wallahi da ba a san su ba. Yanzu zaka ga sun taru sun yi cicirindo ana yar gala-gala. Mata ne suke yar gala-gala da ba ma. Ka san yar gala-gala wanda suke zane a ƙasa suna tsalle suna, mata ne suke. Yanzu maza ma yi suke. Duk a zane ma ƙofar gida da a kakkarta a kakkarta wai an yi layi za a tsalle. A duba, a duba mai girma gwamna. Kai adalin mutum ne kuma harkokinka ina duba ina tafiya da su daidai gwargwado. Amma a wannan al'amarin na makaranta duk abin da wani zai faɗa maka, jihar ka ce, mutanenka ne, ‘ya'yanmu ne suke cutuwa. Yadda aka buɗe makarantun islamiyya ba a samu komai ba, makarantun boko ma aka buɗe su ba abin da za a samu. Wani cunkoson na makarantar islamiyya ba ya fi na makarantar boko, amma ana nan ana karatun kuma cikin ikon Allah lami lafiya lau. So don Allah a duba a sakar wa yaran nan su koma makaranta, mu gani abin da Allah zai mana. Kuma mu haɗa da addu'a, dama mu musulmi ne, so mun yarda da addu'a, mu gaya wa Allah shine mai duka, sai ya daɗa kare mu. Allah kare mu.
To amin. A wannan lokaci sai ka yi sallama ga masu kallon mu a cikin wannan shiri zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To jama'a, ina jin dai akan COVID ɗin nan yanzu watan mu na 4 kenan muna zancen COVID. Saboda haka in Allah ya kai mu wata mai zuwa in muna da yawan rai za mu koma harkar kazan mu. Daman ita ce muke yi a wannan abokin tafiya. To in Allah ya nuna mana za mu koma harkar kaza mu ci gaba da yadda muka saba, mu saurara wa COVID. In Allah ya yarda.
To Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, shirin Abokin Tafiya ku kalla kenan kamar yadda kuka ji gabatarwa tun a fari. A shiri ne wanda muke kallon ɓangare guda biyu ko zuwa uku ma, ko kuma in ce shiri ne wanda yake kallon ɓangare dukkanin ɓangaren da ya shafi al'umma. Tunda idan muka kalli ɓangare na kiwon kaji, ɓangare ne da ya shafi al'ummar, sannan kuma ga ɓangare na wato ganin hali na al'umma da suke ciki, wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited a nan Kano. Insha Allahu lokaci na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji inda muka dosa a cikin wannan shiri. Da fatan Allah Ubangiji ya yi mana wannan annoba.
Amin.
Allah ya sa kuma wato a ɗauki shawarwarin da aka bayar kamar yadda aka ɗauki na baya, aka samu fita daga hali na kulle da sauran abubuwa kamar yadda shi baƙon namu muke tattaunawa da shi.
A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.